Ba ka iya saduwa da halarar Ubangiji subhanahu wata'ala wanda kake yin zikiri don ka shiga sai ka mutu sau huɗu. Mautun abyab, mautun aswad, mautun ahmar, mautun akhdar. Mutuwa ne guda huɗu. In kana bin hanyarmu na sufanci, to sai ka yi su. Rashin wannan mutuwan ne yake janyo ka ga mutum yana yin wasu abubuwan da ba su dace ba. Idan ka mutu za a zage ka kai karama? To ai baka ma ji ba. Rashin mutuwan ne yasa hayaniyan nan da ake mutane suke ji. Ka mutu kawai, malam. Mutuwar farko ita ce faran mutuwa, ita ce sabo da yunwa, azumi shine mautun abyad a wurin sufaye. In ka ji sun ce mautun abyad, faran mutuwa, shine azumi. Kullum ka zama cikin azumi. Idan kana azumi kaman ka mutu ne. Saboda me? Ga abinci kirikiri ba za ka ci ba, ga ruwa kirikiri ba za ka sha ba, ga matanka kirikiri ba za ka kusance ta ba. Abubuwa da ya gashi za a zage ka ba za ka rama ba, gashi za a yi abubuwa da ya mara kyau ba za ka aikata ba. Duk wani zunubi ka bashi, ai ka mutu. Shi ne suke kiran shi mautun abyad. Sai mautun aswad, bakan mutuwa. Bakan mutuwa shine ihtimalul aza min jami'in nas, da shege, da ɗan iska, da matsiyaci, da sakarai, da wawa, da jahili, da shashasha, da ɗan zina, duk su zage ka kai shiru. Shi ma mutuwa ne, shi ne mautun aswad. Saboda zikiri, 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 bakin ka saba da zikiri, kana tsoro kar ka sa fitsari a ciki. Kaga wanda yake kiran Allah, kamata in ana fesa turare ma a haƙori ya fesa saboda kira Allah. Wanda yake wa Annabi salati, kamata ya dinga fesa harshe a turare dan dai kar ya zama ya cutar da shi ne. Amma in ba ka ba, mai zikiri da salati ya kamata ya dinga fesa bakin shi turare. Yasa zaka ga wani lokacin ana maulidi ko muna zikiri, an kunna turaren wuta, za ga mun ɗauka muna kawo shi fuska, muna buɗe baki yana shiga. Saboda me? Harshen da yake wa Allah zikiri, yake wa Annabi salati, ya ji kamshi. To yaya wanda yake so ya raya harshensa zai koma zagi? Zagi fitsari ne. Wanda kaga yana yi dama baya zikiri, baya salatin Annabi. Kar ka taba kwaikwayon matsiyaci ya shafa matsiya. Allah ya riga ya rubuta tun farkon duniya, wannan mai arziki ne, wannan matsiyaci ne. Saboda ka mautun aswad shine ɗaukar cuta. Duk zancen banza a gaya ma, duk zancen wofi a gaya ma, duk wani ƙazafi da ƙagi a gaya ma. Amma abin da zai burge ka shine duk sharrin da za a yi, to alheri zai dinga fitowa a jikinka kaman hatsi daga ƙasa. Al'ummar da suke zagin ka su za su riƙa cin amfaninka. Shine suke cewa sufi ba zai zama sufi ba sai ya zama ƙasar da ake takawa. Sufi bai zama sufi sai ya zama ƙasa ana taka shi. A taka ƙasa, a zubar da shara, a zubar da bola, a yi fitsari, a zubar da jinin haila, a yi kashi, a yi bahaya, a yi komai. Ita kuma ta ba mu dawa da masara da shinkafa. Ƙasa ke. To haka ake so ka zama. In duk baka gane ba, ka ringa kallon wanda suka yanzu. Muhammad Hafiz ba abokinku ba ne? Ku samari, ba abokinku ba ne? To ya tafi. A cikin ku akwai wanda zai saura? Ba wanda zai saura. Shine muka ce Allah ya kasa mutuwa gida gida uku: ma mautul fardi, mautul umma, mautul alam. Akwai mutuwan mutum ɗaya, yanzu ga ainihin Muhammad Hafiz ya tafi ko? Akwai mautul umma, mutuwar al'umma. Wata za a waye gari mutanen gidan duka, ba ma Muhammad Hafiz ba, ba ko ɗaya. Shi ake kira mautul umma. Yanzu ina daulatul Abbasiyya, ina Umawiyya, ina daulatul Usmaniyya? Haka dauloli, dauloli, dauloli waɗanda sun kafi shekara 500, 600 suna taka ƙasa da izza, yau ina suke? Duk sun tafi. Shine ma'anan wali kulli ummatin ajalun, kowace al'umma tana da lokaci. Yanzu American nan da ake ta gani tana ta barazana, ita ma tana da lokaci. Muna sa rai ma lokacin ta ya zo ƙarshe.
Dan ga alamu ne ya fara nuna. Insha Allah.